Fasiki ne, kashi na 17. A ɗaki ta same shi yana shirin shiga wanka, da sauri ta ƙarasa gaban shi ta duƙa ta ce cikin kuka, "Majid, mamina ta yi rantsuwa matuƙar aure na ya mutu ita ma sai ta kashe nata auren. Ka taimake ni in ci arzikin iyayena don Allah, sun maka dukkan alkhairi," ta faɗi tana kamo ƙafafun shi. "Hmm, ka ji halin ɗan adam kenan. To da suka min alkhairin roƙo na yi? Look Zahra'u, ni fa irin wannan alkhairin na yi shi tun da na aure ki. Waye ke lalata yarinya kuma ya aura? Sai ni. To ki kama kanki tun wuri. Ke da mamin ya zaɓa muku mazaje na gari." Yana kaiwa nan ya shige bayi ya ƙyale ta. Jiki ba ƙwari ta baro ɗakin, tabbas ta san komai ya gama lalacewa, babu sauran hanyar gyarawa. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Ranar baccin da bata sake yi ba kenan, tana rungume da ɗanta tana kuka na bankwana. Da asuba sallah ta yi, sannan ta haɗa kayanta ta ware na Muhammad, ko wanka bata iya yi ba. Haka Muhammad ɗin ya farka, ta ɗauke shi ta bashi mama ya sha sosai. Wanka ta yi masa ta shirya shi ta zauna zaman jiran Majid. Cikin shirin zuwa ofis ya leƙo ɗakin, alamun sauri yake. A tsaitsaye ya ce mata, "Ga key ɗin mota can a falo, please ki kai min shi gidanmu, ina da patient a asibiti ne. Saura ki je ki faɗa musu zan sake ki gobe," ya faɗi cikin sigar gargaɗi. Shiru ta kanta a ƙasa, bata iya amsawa ba har ya gama ya fice. Miƙewa ta ta ɗauki kayan Muhammad ɗin ta kai mota, sannan ta zo ta ɗauke shi ta sa shi a mota, sai wasansa yake. Ta shiga ta ja suka tafi gidan Momi. Momi ta yi mamakin ganinta da safen. Bayan sun gaisa ne Momi ta ce, "Zara, duk muradin zuwa Yolar ne yasa kika yo wannan sammakon? Majid ya ce man za ki gida bikin cousin ɗinki, shi yasa ya ce a kawo Muhammad nan tunda cikin mutane za ki shiga. Bai son surutu." Zara shiru ta yi tana gyaɗa kai, lallai Majid shahararren maƙaryaci ne jin ƙaryar da ya kitsa wa iyayensa. Ji ta yi kamar ta faɗa mata gaskiyar abin da ke shirin faruwa, sai kuma ta kasa, kawai ta amsa mata da haka ne. Momi da kanta ta haɗa mata abincin breakfast. Zara haka ta ci gaba da cin abincin kamar tana cin magani. Momi a can zuciyarta tunaninta ciki ne da Zaran, shi yasa ta dinga lallaɓa ta. Har rana tana gidan sai ga Fatima da Fadila sun zo. Nan fa aka yi ta shan chapter. Ita dai Zara ba ta iya magana, ido kawai take bin su da shi, shi yasa su ma suka ɗauka laulayi take duba da yadda ta rame. Ba su daɗe da zuwa ba, mai musu kitso da lalle ta zo, nan fa ta yi musu kitso da lalle. Gwanin burgewa. "Anti Zara, ke ma a yi miki mana," cewar Fatima tana dariya. Murmushi Zara ta yi ta ce a sanyaye, "Fatima, bana son kitso kuma bana juran zaman lalle. Ki daure a yi miki ko lalle ne don Allah. Haka za ki shiga familin ku ba gyara, ki ja mana zagi," cewar Fadila cikin tsokana. Ita dai Fatima murmushi kawai ta yi. Momi ce ta sa baki da cewa, "Zara, ki daure a yi miki. Ba daɗi a ce zuwanki gida na farko ki tafi a haka, iyayenki ba za su ji daɗi ba." Haka Zara ba dan ranta ya so ba ta bari aka yi mata kitso da lallen, a zuciyarta kuka take. Dan da sun san kwalliyar me suka saka ta da ba su yi ba. Sai da magariba aka wanke lallen inda yayi kyau na ƙin ƙarawa. Sallah ta yi, ta yi wanka, sannan ta fara shirin tafiya don tuni Muhammad ya yi bacci a bayan Momi. Su Fadila tun yamma suka tafi gidajensu. Suna sallama da Momi ya shigo gidan fuska ɗauke da fara'a ya gaishe da Momi. Ga mamakin Zara ita ma tana gaishe shi cikin fara'a ya amsa, inda ya ce, "Me yasa baki koma da wuri ba? Na je gidan ba nan," ya faɗi yana murmushi. Bakin Zara harɗewa yayi ta kasa magana. Momi ce ta ce, "Kitso da lalle ta tsaya aka yi mata." Sosa kai yayi yana jinjina lamarin a ransa. "Tashi mu tafi, zan turo a ɗauki motar da kika zo da ita," ya faɗi yana kallon Zara. Ba musu ta miƙe ta bisa, hawaye na rabuwa da Muhammad na biyo fuskarta. Tada motar yayi ya shiga, ita ma ta shiga ta zauna, ya ja suka fice gidan. Kwantar da kanta tayi akan cinyarta tana kuka marar sauti. Bai kula ta ba har suka iso gida. Ficewa ta yi a motar ta shige gidan da sauri, inda ta nufi ɗakinta. Majid shi ma ɗakin ta ya nufa, ya tsaya bakin ƙofa ya ce, "Ɗan shiga kicin ki sama min abin da zan ci, yunwa nake ji." Saukowa ta yi a gadon ta zo ta raɓa za ta wuce shi. Matse ta yayi a jikin bango yana kallon ta.
Ƙasa ta yi da kanta, hannu ya sa ya ɗago fuskar ta ya ce, "Kina fushi da ni ne?" Girgiza kai ta yi ta ce cikin dashewan murya, "Ina dai jin haushin kaina ne." Ta faɗi hawaye na biyo idonta. "Ki yi haƙuri, haka Allah ya tsara, ba za mu rayu a tare ba. Na yi iya yi na in sake saki a raina, amma zuciyata ta ƙi, don haka bana so ki ɗauke ni a matsayin abokin gaba ko kaɗan. Ɗan da ke tsakaninmu, na gode, ga kuma alƙawarinmu na cika." Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko takardar ya sa mata a hannunta. Fashewa ta yi da kuka mai taɓa zuciya, ta durƙushe a gurin. "Ina miki fatan samun kyakkyawar rayuwa a gidan aurenki na gaba," ya faɗi a sanyaye don zuciyar shi ta gama tsinkewa. Ɗakin shi ya wuce yana jin haushin abin da ya aikata, amma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Miƙewa Zara ta yi da ƙyar tana ganin jiri, ta koma ɗakin ta sa takardar a cikin handbag ɗinta. Ta share hawayenta, ta zo ta wuce kicin ɗin ta sama masa abin da zai ci, ta jera komai a faranti, ta ɗauko ta kai masa a ɗakinsa. Bakinta ɗauke da sallama, da fara'a ya buɗe mata ƙofar, kanta ta saka ta shiga, ta ajiye abincin ta ce, "Sai da safe. Mu kwana lafiya, please jirgin ƙarfe 10 ne na safe, ki shirya da wuri." Gyaɗa mishi kai kawai ta yi ta fice a ɗakin. Nata ɗakin ta koma, ranar ta yi kuka kamar an ce mamanta da babanta sun mutu. Ranar ko rintsawa ba ta yi ba, shi ya sa da wuri ta tashi ta shirya, ta saka riga abaya baƙa, ta yafa mayafinta, ta ɗauki handbag ɗinta da trolley ɗinta guda ɗaya. Ta bar sauran tunda za a turo mota ta ɗauka. A falo Majid ya same ta ya shirya cikin riga da wandon jeans blue da farar riga, sai hular sanyi mai haɗe da rawani sky blue. Ƙafarsa sanye take cikin farin takalmi canvas. Sosai ta shagalta da kallon shi don tunda suke bai taɓa mata kyau irin na yau ba. Ko da ya zo gabanta murmushi ya mata ya ce, "How was your night?" "Fine," ta bashi amsa a taƙaice. Mai gadi ne ya sallama bakin ƙofar ya shaida musu ga motar ɗaukar kayan nan ta zo daga Yola. "Yauwa, kin ga direba ma ya iso, bari su zo su kwashe su sai mu wuce," ya faɗi yana kallonta. Bata kula shi ba sabida sabbin hawayen da ke zarya a idanunta. Tana zaune masu gadin suka gama kwashe kayanta tsaf, sannan ya mata umarni da ta zo su tafi. Ba musu ta miƙe ta bi bayansa. Motar shi Lexus 2024 ya janyo ta buɗe ta ta shiga, ya ja suka fice a gidan. Toshe kunnenta ta yi da earpiece tana sauraron karatun Alƙur'ani har suka iso Abuja. Ba wanda ya yi magana a cikinsu. Gyalenta ta ja ta rufe fuskarta yayin da ta ci gaba da sauraron karatun tana samun natsuwa a ranta. Tunda ta zauna inda fasinja ke zama bata tashi ba har sai da Majid ya ɗan taɓa jakarta ya nuna mata ta tashi an fara shiga jirgi. Miƙewa ta yi ta sake rufe fuskarta sannan ta bi shi a baya. Ko takardun tiket da boarding pass ɗinta duk shi ya nuna da suka zo shiga jirgin. First class ya biya musu, don haka nan suka shiga. Zara zuciyarta ta gama karyewa, shi yasa kuka kawai take, ta rufe idonta tana sauraron ayoyin Allah. Jirgin su ne ya ɗaga sararin samaniya inda Zara ta kwantar da kujerarta wani ɓarawon bacci yayi awon gaba da ita sakamakon jiya bata yi bacci ba. Majid shi ma sauke tashi kujerar yayi ya kwanta yana hasaso yadda zai rayu ba tare da Zaran ba. Hannu ya sa ya cire mata earpiece ɗin da ke kunnenta. Ta ji daɗin baccin sosai. Kamar a mafarki ta ji muryar matar da ke sanarwa a cikin lasifikar jirgin na cewa, "Welcome to Los Angeles, California." A zabure Zara ta miƙe zaune tana murtsike idanu. Dubanta ta kai gefen da Majid yake, ga mamakinta a tsugunne ta gan shi kan ƙafar shi ɗaya. Hannun shi riƙe da zobe yana sakar mata wani lallausan murmushi. Handbag ɗinta ta janyo da sauri ta zazzage kayan da ke ciki. Takardar da ya bata jiya ta buɗe jikinta na rawa. "Kin shirya zama da ni har iya ƙarshen rayuwarki?" Shine abin da ke cikin takardar. Cilli ta yi da takardar ta faɗa jikin shi suka rungume juna. Ta saki wani marayan kuka da ke nuna zallar farin ciki da take ciki. "We are here for honeymoon, baby. Rabuwa da ke sai dai mutuwa, son ki ba na fara ba ne don in daina." Su ne kalaman da ke fitowa a bakin Majid zuwa kunnen Zara da ke maƙale da shi. Tana ganin kamar mafarki ne za ta farka.
Ɗago ta yayi yana murmushi. Ya sa mata zoben a hannunta, miƙar da ita tsaye ya ce, "Mu je, my baby." Kowa ya fita a cikin jirgin, Zara kuwa kallon shi kawai take, ta zama kamar wata gunki, ido kawai take rabawa. Shi ne ya maida kayan a cikin handbag ɗinta, sannan ya rungumo ta a kafaɗar shi suka sauko a jirgin. Taxi suka ɗauka bayan Majid ya faɗa mishi inda zai kai su, suka shige. Sai masauki sosai tsarin garin na Los Angeles ya burge Zara, sai kallon gine-ginensu take duk da ba zuwanta abroad na farko ba kenan. Waldorf Astoria Hotel da ke cikin Beverly Hills. Nan ne Majid ya sauƙi Zara. Daga cikin hotel ɗin suna hango Hollywood City. Ɗakin su ɗaki ne mai girman gaske inda yake ɗauke da falo na alfarma, ga bedroom shi ma na alfarma da gado na gani na faɗa, sannan ga baranda da falon in ka fita mai ɗauke da swimming pool da kuma kujeru masu kyan gaske in an fito wanka, ta yadda mutum zai yi rayuwarsa ba tare da takurawar wani ba. Duk wannan duniyar a hawa na 105 aka haɗa ta. Lifta suka hau ta kai su sama. Bayan shigarsu ɗakin ne Zara ta durƙusa har ƙasa tana masa godiya da sake ba shi haƙuri bisa kuskurenta. Hannu ya sa ya ɗago ta ya haɗe ta da jikin shi a lokaci guda. Duka suka sauke ajiyar zuciya. "Baby na, ni ne mai laifi a gurinki, ke baki min komai ba. Girman laifina a gurin naki bai kai rabin nawa ba. So ki kwantar da hankalinki, mijinki yana matuƙar ƙaunarki da dukkan zuciya da jiki. Thank you, Abban Muhammad," ta faɗi gami da sake shigewa a jikinsa.